Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shakiyanci na neman kunno kai a siyasar Kano a cewar Ganduje. Manyan kotuna sun ci karo da juna kan kama Yahaya Bello. Har ila yau za ku ji cewa an ceto ɗalibar Chibok da ciki da 'ya'ya uku a Borno. A fagen labarin ƙetare kuwa, wani bincike ya bayyana cewa an kashe 'yan Rasha mutane 50,000 a rikicin Ukraine. A fagen labarin wasanni kuwa, Antonio Rudiger ya hana Haaland sakat a fafatawar da Man City ta sha kashi a hannun Madrid. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, mai karantawa Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce har gobe shine shugaban jam'iyyar APC, duk da hukuncin da alkalin babbar kotun jihar Kano ya zartar na cewa ya dai wato ya daina bayyana kansa a matsayin mamba a jam'iyyar. Tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Ganduje ya ce sun rubuta takardar koke kan alkalin da ya tabbatar da dakatarwar da aka yi masa, tare da sanar da jami'an tsaro cewa wanda ya bayar da sanarwar dakatar da shi cewa sojan gona ne. Ya shaida wa manema labarai cewa abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda dole sai sun tashi, wato sun tashi sosai da sosai domin saɓawa shaƙiyancin da yake shirin kunno kai a dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman a jihar Kano. Wata babbar kotu a garin Lokoja da ke jihar Kogi ta ba da umarnin hana EFCC kama tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello, a daidai lokacin da a gefe guda kuma wata babbar kotun da ke Abuja ta baiwa hukumar damar kamo shi da kuma gurfanar da shi a gaban kuliya. Mai shari'a Emeka Nwite na kotun da ke Abuja da yake hukunci kan karar da EFCC ta shigar gabansa, ya ce bayan ya saurari jawabin lauyan hukumar Rotimi Oyedepo mai mukamin SAN da kuma karanta kudirin da suka gabatar, ya karkata kan cewa EFCC ta gudanar da bincike kamar yadda ta buƙata. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya rawaito cewa wata babbar kotu da ke zamanta a Lokoja a ranar Larabar da ta gabata dai ta hana EFCC kama Yahaya Bello da tsare shi da kuma gurfanar da shi a gaban kuliya. Mai shari'a IA Jamil, wanda ya bayar da umarnin, ya yi Allah wadai da yunkurin tauye haƙƙin Yahaya Bello, inda a cewarsa abin a yitar da shi ne. Alƙalin, wanda ya yi watsi da buƙatar hukumar da ke ƙalubalantar hukumar kotun, ya ce da wannan umarnin an hana EFCC kamawa, tsarewa da gurfanar da wanda ake tuhuma. Ana ta ɓangaren kuma, babbar kotun da ke zamanta Abuja ta baiwa hukumar EFCC daman ta kama Yahaya Bello cikin gaggawa da kuma gurfanar da shi a gabanta a wato ranar 18 ga watan Afrilu. Daga ƙarshe, umarnin kotun da suka ci karo da juna sun zo ne bayan EFCC ta ɗaukaka ƙara kan umarnin farko. Kotun Majistare ta Iyaganku da ke Ibadan ta bayar da umarnin a tsare mutane 29 da ake zargi masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa ne saboda yadda suka yi wa harabar sakatariyar jihar Oyo ƙawanya. A ranar Laraba ne aka gurfanar da mutanen saboda zargin su da hannu a harin da suka kai kan sakatariyar da kuma ofishin gwamna da wato da bai yi nasara ba. A baya-bayan nan ne wasu mutanen da suka rufe fuskar su suka yi diramikiya a sakatariyar jihar, inda suka kafa tutarsu kafin jami'an tsaro su tarwatsa su. A rawaito cewa mutanen, waɗanda ke fuskantar tuhume-tuhume bakwai kan haɗa baki da cin amanar ƙasa da kuma shiga haramtacciyar ƙungiya Da riƙe makami cikin jama'a da kuma aikata abin da ka iya kawo barazana ga zaman lafiya da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba. Mutanen da ake zargi hadda wata matashiya da manyan mata biyar an tsare su a gidan gyara hali da ke Ibadan bisa umarnin babban majistare na Olabisi Ogunkanmi. Daga bisani kuma mai shari'ar ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 1 ga watan Agusta. Rundunar sojin Najeriya ta ceto ƙarin wata ɗalibar makarantar 'yan mata ta Chibok, Lydia Simon, shekara 10 bayan ƙungiyar Boko Haram ta sace su a makaranta. A rawaito cewa a halin yanzu Lydia, wacce ta miƙa wuya ga sojoji a yankin Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza, na ɗauke da cikin wata 5, kuma ta yi iƙirarin cewa ita 'yar garin Femine da ke yankin Chibok. Dakarun bataliya ta 82 ta Task Force da ke ƙaramar hukumar Gwoza sun ceto Lydia Simon ne tare da 'ya'yanta uku a ranar Laraba 17 ga watan Afrilun shekarar 2024. Lydia mai lamba 68 a cikin jerin ɗaliban da aka sace ta tsere ne daga sansanin Ali Ngulde da ke tsaunin Mandara, inda aka yi garkuwa da ita da sauran 'yan uwanta. A ranar 14 ga watan Afrilu ne aka wato cika shekaru 10 da Boko Haram ta sace ɗalibai mata 276 daga makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Chibok a jihar Borno, yayin da 57 daga cikinsu suka kuɓuta daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Daga baya kuma an kuɓutar da 16, yayin da aka sako 107 a lokuta daban-daban ta hanyar tattaunawa. Gwamnatin tarayya da jihar Borno da rundunar sojojin Najeriya sun yi alkawarin ceto sauran ɗaliban da aka sace da har yanzu ke hannun 'yan ta'addan. Wata motar 'yan kasuwa ta tarwatse inda fasinjoji 10 suka mutu, wasu 20 suka jikkata bayan da motar ta taka wani bam da ake kyautata zaton 'yan ta'addan ISWAP ne suka dasa a jihar Borno. Wannan lamarin ya faru ne a yayin da 'yan kasuwar ke tafiya a cikin mota a hanyar Baga da ke karamar hukumar Kukawa ta jihar. Majiyoyin leƙen asiri sun shaidawa wato Zagazola Makama, ƙwararre a fannin yaƙi da 'yan ta'adda na tada ƙayar baya, kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chad, cewa motar ta fashe ne bayan ta kusa kai cikin wata na'ura da aka kyautata zaton na ɗauke ne da wani bam da ke gefen hanya a ranar Laraba. Rahoton ya yi ƙarin haske da cewar an yi imanin cewa an ajiye bam ɗin ne ga sojojin rundunar Operation Haɗin Kai wanda ke sintiri a kusa da sansanonin na wato 'yan ƙungiyar ta ISWAP. Tuni dai aka kai waɗanda suka jikata zuwa babban asibitin Monguno inda suke karɓar magani. Ta idan muka koma fagen labarin ƙetare kuwa, wani bincike ya bankaɗo cewa rikicin da sojojin Rasha suka yi a yaƙi da Ukraine ya kai ga rasa mutane 50,000. Rahoton sansanin Rasha na BBC, wanda ya yi nazari da ƙirga mace-mace tun bayan da sojojin Rasha suka mamaye Ukraine da ke wato makwabtaka da ita a watan Fabrairun shekarar 2022, ya bayyana adadin a ranar Laraba tare da cewa adadin mamata ya karu a shekara ta biyu na rikicin. Ƙididdigar ya ambato ƙungiyar yada labarai mai zaman kanta ta wato Media Zone da masu aikin sa kai suna cewa yawan waɗanda suka mutu ya haura 27,300 a shekara ta biyu na yaƙin, wanda ya ƙaru da kashi 25 cikin 100 a shekarar ta farko. Rahoton wanda suka mutu a hukumance ɗaya tilo da Rasha ta fitar ya ce a watan Satumba shekarar 2022 an kashe sojojinta ƙasa da 6,000. Bincike ya ce fursunoni 9,000 da aka ɗauka a matsayin sojojin haya na Wagner ko kuma kai tsaye ta ma'aikatar tsaro an kashe su a rikicin. BBC ta ƙara da cewa bayananta ba su bayar da labarin asarar rayukan da aka samu a tsakanin dakarun sa kai a wato Donetsk da Luhansk a gabashin Ukraine ba, sannan yawan waɗanda suka mutu a zahiri ya zarce 50,000. Ukraine dai ta ce a watan Fabrairu ta yi asarar sojoji guda 31,000.
To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan bayan Real Madrid Antonio wato Rudiger ya riƙe halan yadda ya kamata, inda ɗan wasan ya rasa ƙwallo a hannunsa sau 14 fiye da fasin ɗin da ya kammala a cikin filin wasa sau 11 a gaban wato a gaba ɗaya haɗuwarsa da Real Madrid a zagaye biyu. Rudiger shi ne ya ɗauki wato kasadar buga fenalti na ƙarshe, wanda daga shi Real Madrid ta tsallaka matakin semi-final a gasar ta zakarun Turai. A daren Laraba ce dai ƙungiyoyin Real Madrid da Manchester City suka kece raini a zagaye na biyu na gasar cin kofin zakarun Turai a mataki na kusa da na kusa da ƙarshe, inda ƙungiyoyin suka shafe mintuna 120 da ci 1-1. Wannan sakamakon ne ya kai su ga bugun penalty, inda Real Madrid ta yi nasarar da ta kai ya wato ta kai ga matakin wasan na kusa da ƙarshe wato semi-final. A wani labari na daban kuma, Bayern Munich ta kai dab da ƙarshe a Champions League bayan da ta doke Arsenal da ci 1 mai ban haushi a Allianz Arena. Wannan ya biyo bayan canjaras ɗin da ƙungiyoyin suka yi a karawar farko da ci 2-2 a makon jiya, inda sakamakon na jiya ya karkare da ci 3-2. Joshua Kimmich ne ya ci ƙwallo a minti na 63 bayan da ya samu ta maula daga wajen Rafael. Ta kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumunta mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ta ce mana labarin, sai abokan aiki da suka sada da ku. Ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.